Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Ina yi kowa gaisuwa da fatan alkhairi na nesa da na kusa, na wajen ƙasa da na cikin ƙasa. Da fatan kuma kowa zai sha ruwa lafiya. Barkanmu da azumi, barkanmu da shigowa wannan wata mai albarka. Da fatan Ubangiji Allah zai karɓi ibadunmu, kuma Allah ya sa muna ɗaya daga cikin 'yantattun bayi a cikin wannan wata mai albarka. To, abin da nake so in ɗan yi tsokaci a kai shine abubuwan da suke faruwa a cikin 'yan kwanakin nan akan wata hira da Hajiya Hadiza Gabon ta yi da Rakiya Musa. Kowa dai ya san Rakiya Musa. Rakiya Musa shahararriyar 'yar mawaƙiya ce, ko in ce 'yar rawa, wadda take a ɓangaren Nijar, kuma muna tare da ita a nan garin Kano a Najeriya. Muna gabatar da al'amuranmu na rayuwa na ɓangaren industry tare da ita. So a koda yaushe abin da nake so in ƙara jan hankalin 'yan uwana ga baki ɗayan mu na masana'antar Kano shine da mu ci gaba da kulawa kuma mu ci gaba da kiyayewa akan dukkanin abin da zai jawo mana cece kuce, ko kuma abin da zai jawo mana rikici a tsakaninmu ko kuma tsakaninmu da wasu na waje. A sani na, shekarun baya da yawa da suka wuce, kamar shekara 20 baya, 15, 16, 14, ina tunanin cewa ɗan fim yana da daraja matuƙa, ba ƙaramar daraja ba, wanda a lokacin a Kano ne kawai za ka je ka tadda matattarar fim, wanda kowane mutum da ke faɗin Najeriya na kowace jiha babban burinsa ta yaya zai ga Ali Nuhu, ta yaya zai ga Adam A. Zango, ta yaya zai ga Sani Danja, ta yaya zai ga sauran jarumai mata da maza, hankalinsa ya kwanta, ba ma ya musu magana ba, kawai in burin shi zai cika, in zai kashe kuɗin mota ya kai 100,000, ta yaya zai je ya gansu ya ido biyu da su, hankalin shi ya kwanta, duk wata damuwa tashi ta yaye. To kuma a yanzu mun waye gari wannan duk babu. Yau zaka shiga kasuwa, zaka wuce ga ɗan fim ga ka, zaka shiga mota ga ɗan fim ga ka, zaka je dukkanin inda ake harkokin rayuwa ga ɗan fim ga ka, amma kuma babu daraja da kima tsakaninmu da mutanen gari, wanda da suke da burin su gan mu su ji daɗi. Amma yanzu har za mu iya gogegeniya, a yi zage-zage a hanya ma, a buge kama babu wanda ya damu daga wanda sauran ƙasashe da suka ci gaba, ko in ce sauran gurare da suka ci gaba, su duk baka ganin irin wannan. Misali kamar India, jaruman India idan ka lura, ai ba ma sai an yi magana ba, daraja iya daraja. Na Nigerian film kaɗai ma da ke nan, na Nigerian film kaɗai ma da ke Najeriya, wato 'yan su ne 'yan Nollywood ne? Na'am. So su ma idan ka duba za ka ga duk jarumansu mata da maza, tsofaffi da yara, kima da daraja ta tattara a gare su, wanda idan ka gansu a hanya za ka san cewa ka haɗu da ɗan fim, wannan ɗan fim ne, bai zubar da kanshi ba. To amma na rasa mu yaya aka yi 'yan Kannywood muka zubar da kanmu, muka lalata darajar mu, ya zama cewa wani ɗan waje zai fito ya zage mu ma, ya ci mana mutunci akan sana'ar mu, amma mu kuma ba mu san ma menene mutuncin, ba mu san ta ya zan kira abin ne ma. Gaskiya abin ya ɓata min rai sosai, ta yadda nake ganin a social media za ka ga kowa, kowane irin mutum, kowace irin mace za ta fito, zai fito suna zagin 'yan Kannywood kai tsaye, a kira sunanka a zage ka, babu daraja ba mutunci. To gaskiya ya kamata a ce mun yi gyara mai kyau, mun yi gyara wanda zai dawo mana da martabar mu, zai dawo da darajar mu. Ban sani ba ko darajar za ta dawo, martabar za ta dawo, amma da kamar wuya gaskiya. Madara ta riga ta zube a ƙasa, kwaso ta ba ƙaramin aiki ba ne. Sa'an nan ina tunanin kan wannan abu da ke faruwa da aka ce Hamisu Breaker yana soyayya da Rakiya Musa har ya jefa ta wani hali, ina tunanin kowa ya ga wannan fira. To ai kamar ina ga ba shi kaɗai ba ne ya soyayya da ita, ba wai kare shi nake ba, ba kare shi nake ba. Auta MG sun yi soyayya da ita aka ce, sannan an ce Garzali ma sun yi soyayya da ita. To a cikin firar ba a kira suna ba, amma kuma an yi maganganu da yawa wanda suke nuna cewa eh, ana hasashen ga wane ne, ga wane, amma ba a tabbatar da cewa eh, shi ne ba shi ba ne. So abin da ke so in ƙara tunatar da mu ko in jawo hankalin mu a kai, jama'a, dan Allah dan Annabi, duk annan abin da ba mu san asalinsa ba ko kuma ba mu san menene ya faru ba, mu daina cece kuce a kai har sai mun tabbatar da gaskiya. Yanzu ya kamata a ce shi ma Hamisu an fito, ya fito an yi fira da shi.
An san an ji ta bakin shi akan wannan al'amari da ke faruwa. Auta an yi fira da shi, an ji ta bakin shi da abin da ke faruwa. Garzali an ji ta bakin shi abin da ke faruwa. Su waye za mu ci wanda suke soyayya a cikin wa'innan mutane guda uku? Muna da tabbacin cewa ɗaya daga ciki ne, wancan ne, ba wancan ba ne, Allah kaɗai ya sani. So babban kira na a nan na ƙarshe shine dan Allah manyan mu da ƙananan mu na masana'antar Kannywood mu jajirce, mu daure, mu yi haƙuri, mu riƙe mutuncin kanmu da martabar kanmu. Dukkanin abin da zai zubar mana da mutunci mu daina yin shi. Jama'a, assalamu alaikum.